Labaranmu na yau a dangane da halin da ƙasa Najeriya take ciki akan matsalar zanga-zanga. To kafin dai mu je cikin labaran tsidin gadan-gadan ga kaninsu. Za mu ji yadda al'ummar ƙasar Nijar suka fara shirin taya al'ummar ƙasar Najeriya zanga-zanga. Da kuma yanayin yadda mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya sake faɗawa hannun al'ummar gari a karo na biyu a dangane da sakin waƙar tashi har yanzu bai samu mafaka ba. Kuma yanayin yadda shi kansa Bola Ahmed Tinubu ya sake ƙwarara tsaro a iyakokin ƙasar Najeriya. To kafin dai mu je cikin labaran tsinin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗu da danna mana ƙararrawar sanarwa Jakadiyar Arewa TV. Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Yanzu yanzu wata babbar sanarwa ta fita daga bakin al'ummar ƙasar Nijar yayin da suke shirin taya 'yan ƙasar Najeriya zanga-zanga. A daidai lokacin da suke ganin cewa ƙasar Najeriya ta faɗa wani hali irin na sai an taimake ta. Ɓangaren yanayin yadda aka rasa madafa, haka zalika aka rasa dukkanin wani iko da zai fito ya yaƙi da irin talauci da baƙin cikin da kunci da 'yan rayuwa da tsadar rayuwa da 'yan Najeriya suka tsinci kansu. Yayin da 'yan Nijar ɗin suka hango haka, su ma sun fara yin maganganu a dangane da zanga-zangar da za a fita a ƙasa Najeriya, wanda har suke tunanin za su ce 'yan Najeriya zanga-zanga, wanda suke tunanin tasowa daga ƙasashensu domin su taya 'yan Najeriya kwato 'yancin kansu, duba da akwai zumunci mai ƙarfi tsakanin Najeriya da Nijar. Yayin dai da hakan take faruwa, mun hango wani matashi mai yunkurin tabbatar da hakan ya fito da sabuwar waƙarsa wacce take nuna taken cewa za a zo Najeriya a taya 'yan Najeriya zanga-zanga, duba da irin halin da Najeriya yanzu haka ta tsinci kanta, irin hali ne na wanda za a tausaya wa 'yan Najeriya. Wanda kuma idan dai har hakan zai iya yiwuwa, to daga ƙasar Nijar ɗin za a fara taimakawa Najeriya in dai a wajen ƙasashen da suke ne a Najeriya. Duba da yanayin yadda ya kasance akwai ƙwaƙƙwaran zumunci tsakanin ƙasar Nijar da Najeriya, wanda kuma kowa ya riga ya sani. Ko da shugabanni sun so su raba tsakanin kan ƙasar Nijar da Najeriya, hakika fa ba za su iya ba, duba da abu ne wanda Allah Subhanahu wata'ala shi kaɗai ya san menene dalilin sa na haɗa ƙasashen guda biyu a kusa da junansu. Haka zalika waɗanda suke jin yaren juna. To tunda duk hakan ta faru, babu shakka babu wani dalili da zai zo ya sa wai a ce wai wani ya shiga cikin matsala wani ya taya shi da murna ba tare da ya je ya taya shi bakin cikin matsalar nan ba. Akan haka 'yan Nijar ɗin suke ganin ya kamata su taimaki 'yan ƙasa Najeriya akan fitowa zanga-zangar. Lalle babu shakka daga jin hakan shi kuma Bola Ahmed Tinubu ya fito da nashi sabon launin, wanda ya gargaɗi waɗansu 'yan ƙasashen akan cewa su ja bakin su su shiru, wannan abu ne wanda ya shafi ƙasa, ma'ana dai al'amarin 'yan ƙasa ne, ba wai al'amarin waɗanda suke 'yan wajen ƙasa ba ne. Ko daidai ma da 'yan Najeriya da suke cewa za su fito zanga-zanga, ai ba kowa ne yake yadda da wannan al'amari ba, ba kowa ne zai ba da amannar a yi hakan ba. Kuma idan dai har wani ɗan ƙasa ya yi ƙoƙari ko yi yunƙurin wajen ganin cewa ya hassala talakawan ƙasar Najeriya don su ci gaba da yin nuni akan cewa za su yi zanga-zanga, ba fa zai ƙyale ba, ba kuma zai lamunta ba. To sai dai fa ana cewa da taɓarɓarewar da yanzu ta yi, to lalle babu shakka a iya cewa jiya ta fi ta taɓarɓarewa. Wataƙila in an shawo bakin zare daga jiya, ƙila yau ta yi kyau. Hakan ne yake sa a gane kyan gobe idan an gyara yau. To masu sauraron mu ne da kullum dai, wannan ƙalubalen da Tinubu yake fuskanta kenan a ɓangaren 'yan Nijar ɗin da suke nema su taya 'yan Najeriya zanga-zanga, wanda kuma ya mayar masu da martani akan su kiyaye shi, sannan kowa ya ci gaba da hurumin da yake gabansa ba tare da ci gaba da sanya ido akan abin da ƙasar Najeriya take ciki ba. Wannan matsalar 'yan ƙasa ce su da shugabanninsu, ba wai matsalar 'yan wajen ƙasa ba. To wannan da yake nan a nan ɓangaren masu sauraron mu na yau da kullum, sai kuma inda za mu ji yanayin yanda shi kansa jarumin na masana'antar Kannywood kuma babban mawaƙin siyasa lamba ɗaya a cikin jam'iyyar ta APC, Dauda Kahutu Rarara, ya sake shiga hannun 'yan social media, wanda suka sa aka yi banning ɗin akawun ɗinsa wanda yake gudanar da al'amuransa na yau da kullum a cikin dandalin na Facebook. Wanda kuma suka tabbatar da cewa ba wai iya Facebook ne za su sa a yi blocking ba, za su sa a yi banning ɗin akawun ɗinsa duk da yake ji da su. Bi ma'ana dai yanzu an fara da Facebook, nan gaba za ta kai ga Instagram ɗin Dauda Kahutu Rarara, sannan kuma ta kai ga TikTok ɗin Dauda Kahutu Rarara, sannan daga bisani har YouTube channel ɗin Dauda Kahutu Rarara inda yake samun waɗansu 'yan albarkatu, wata ma a iya taɓa nan wajen. Kaga kenan abin ya yi wa Dauda Kahutu Rarara yawa. An ce idan duka yayi yawa na ka ake karewa, to na kan ma a yau ba zai kare ba.
Tunda an ce kowa dai lafiya ta yau daɗi baran mai ita ne, kuma duk wanda ya ce duk ɗan da ya ce ba zai bar mahaifiyarsa ta yi bacci ba, to shi ma fa ba shi da lokacin bacci, duba da lokacin da ya hana ta baccin da koke-kokensa, daga lokacin ne ita ma kuma take tashi, shi ma kuma ya ci gaba da kukan. Kaga kenan babu wani wanda zai bacci tsakanin uwar da ɗan. Ma'ana dai Dauda Kahutu Rarara shi ya taɓo 'yan Najeriya, kuma shi ya taɓo fushinsu. A yanzu idan dai har yana abubuwansa ne don al'umma su ji, to fa za su daina ji kuma za su toshe duk hanyar da ake ji. Wanda idan ka ce za ka yi faɗa da al'ummar ƙasa guda, lalle babu shakka ba za ka iya yin nasara ba. Gwara ma ka ɗau wani shugaba guda ɗaya, idan kana da goyon bayan al'umma za ka iya cin masa. Duba da ko shugabannin ba sa samu su hau inda suke kai yanzu haka sai da goyon bayan al'umma. Amma sai dai kash, inda basirar Dauda Kahutu Rarara ta toshe a wajen da ya ce zai fara faɗa da al'ummar ƙasa Najeriya, wanda hakan kuma yake babban cikas a ɓangarensa, wanda idan da yana so ya zauna lafiya, watakila al'ummar ƙasa Najeriya zai nemi haɗin kansu. Amma yanzu haka da ya nuna da su ne zai faɗa, to fa lallai babu shakka sai inda ƙarfinsu ya ƙare su ma a daidai wannan lokaci da ake karɓa a jika. Kamar fa ka ce kana so mutum ya mutu ne, kamar idan ka ce da shi ya bi wannan gwamnati sau da ƙafa. Tunda akwai da dama waɗanda suka mutu sanadin wannan gwamnatin, waɗansu yunwa, waɗansu harin 'yan ta'adda. To duk mutumin da ka ce da shi ya mutu ya bi abin da zai mutu, to kaga kai ba mai ƙaunarsa ba ne lamba ɗaya, ba shi da maƙiyi sama da kai. To a yanzu kamata ya a ce Dauda Kahutu Rarara ya yi wannan tunanin kafin ya saki waƙarsa. Wanda a cikin waƙar tashi dai kowa ya san cewa yake yunwa daram, talauci daram, wanda kuma tsaro a ƙasa daram, wanda kuma baba shine a bakanike wajen gyara lamba ɗaya. Hakika yadda ya rera waƙar akwai hikima a cikin rera waƙar, sai dai kuma rashin hikimar shine kamar yana miƙawa a talakawa radi ne akan cewa wannan abin da suka yi butulci ne wa Tinubu, kuma yake nuna musu da cewa babu wani zane da za ta canja, duk irin wahalar da ake ciki haka za a ci gaba da fuskantar ta, babu wani wanda zai iya maganinta. To dama mai maganin fitina sai Allah, kamar yadda yanzu talakawan suka yi yunkurin gyara Dauda Kahutu Rarara, don wajen ganin su gyara mai zama suka fara blocking ɗin akawun ɗinsa don ya san da gaske suke yi. Kaga kenan in shi ma aka samu za a iya blocking ɗinsa baki ɗaya. To masu sauraron mu ne da kullum, wannan kenan batar na da take tsakanin Dauda Kahutu Rarara da talakawan ƙasa Najeriya masu shirin zanga-zanga. Sai kuma a ta gefe guda, yayin da Bola Ahmed Tinubu ya fara firgita a dangane da yanayin yadda za a yi zanga-zangar, watakila ka iya haifar da ɗa mara ido. Yadda duk ake tunanin lamarin ba lalle ya kasance haka ba, kila Bola Ahmed Tinubu zai iya hangen za a yi mai juyin mulki, watakila a ƙi, kila kuma zai iya hangen ba za a iya mai juyin mulki ba kuma a yi, kila ya iya hangen zanga-zangar za ta yiwu kuma ta ƙi yiwuwa, kila ya iya hangen zanga-zangar ba za ta yiwu ba kuma ta yiwu kuma ta haifar da ɗa mara ido, kila kuma ta haifar da ɗa mai ido, watakila ta ƙara mai wani abin. To lallai babu shakka babu wanda ya san menene abin da zai faru a yau, sai dai idan har lokacin da za a yi zanga-zangar ya faru. Akan haka Bola Tinubu ya ɗau matakin kariya na ɓangaren ƙara inganta tsaron ƙasar Najeriya, haɗe da bawa ma'aikata umarni akan cewa akan kange duk wata ƙofa da za ta kawo yin zanga-zangar, ta tabbatar da shi ta dawamar da shi. To masu mu ne yau da kullum, duka duka wannan su ne labaran da muke ɗauke da su a dangane da 'yan zanga-zangar ƙasa Najeriya da ma kuma ƙasar Nijar, da kuma irin halin da Dauda Kahutu Rarara ya tsinci kanshi a yau akan faɗa da talakawan Najeriya da ya fara. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking Jakadiyar Arewa TV, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Masu sauraron mu na yau da kullum.